An samu gawar mace riƙe da Alƙur'ani a ƙirjinta, bayan kuma rahotanni sun ƙara tabbatarwa da cewa fyaɗe aka yi mata sannan kuma aka kashe ta. Babu abin da ya fi ba mutane mamaki ganin yadda yarinya 'yar shekara 12 a ce bayan ta rasu ma da Alƙur'ani a ƙirjinta. Ya salamun lahi, kun ga akan tafarkin Allah Subhanahu wataala Allah ya karɓi rayuwarta, sai dai wanda ya zalunce ta ya yi wa kansa. Ku biyo ni ku ji yadda abin ya kasance. Ga kaso 80 na gaskiyar labarin yadda abin ya kasance. Rahotanni daga ƙauyen Galwanpora wanda ke yankin Bagam a Kashmir sun tabbatar da cewa fa an sami yarinya 'yar shekara 12 kwance da Alƙur'ani a ƙirjinta bayan an kashe ta. Bayan bincike kuma da jami'an tsaro suka yi, suka tabbatar da cewa fa fyaɗe aka yi mata sannan aka kashe ta. Wannan baiwa Allah dai da wannan al'amari ya faɗa mata, sunanta Anam, wasu suna ce mata Inam, shekarunta 12. Iyayenta sun fito sun koka wa duniya fa cewar an neme ta an rasa tun bayan lokacin da ta fito neman ilimi, ma'ana neman karatu. Kun ga kenan makaranta za ta je neman ilimin Alƙur'ani da kuma ragowar karatuttuka da ake gabatarwa yayin da duk ɗalibi ya je makaranta. To fa akan hanyarta ne fa na zuwa fa wannan al'amarin ya faru, aka samu wani bawan Allah shi ma ya je haike mata sannan kuma ya kashe ta. Wanda a ƙarshe kamar yadda kuke gani sai gawarta aka dawo da ita gida. Kuma ta nan ma kamar yadda kuke gani iyayenta ne suke ba da labarin yadda ta bar gida neman ilimi. Kan takaicen ku, bayan afkuwar wannan al'amarin a halin yanzu shi yake trending a social media bayan fitarsa daga can Kashmir ɗin. Rahoton ke kan yanke muku labarin nan ya koma gajere. A halin yanzu fa maganar nan da nake muku ma, cikin awa 24 jajirtaccen ɗan sanda mai suna Hari Prasad KK IPS cikin awa 24 ya kama wannan bawan Allah da ake zargin shi ya aikata wa yarinya 'yar shekara 12 wannan ta'asa, wanda a halin yanzu shi yake jagoranta kes ɗin domin a ga an kawo ƙarshen wannan aika-aika da zalunci da aka wannan yarinya 'yar shekara 12. To yanke muku labari kuma koma dai gajere dai, a halin yanzu iyaye masu ƙananan yara waɗanda yaransu ba su wuce shekara 12, 13, 14 ba suna halin ɗarɗar, musamman a Kashmir, Bangladesh, Tamil Nadu. Waɗannan wurare mabambanta wanda suka shafi Indiyawa ana yawan samun kyasa-kyasai irin wannan, sai dai a halin yanzu suna ta zanga-zanga da kuma kiraye-kiraye akan gwamnati ya zama wajibi fa ta kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. To a ƙarshe dai, ta ɓangaren ku a ƙasar ku, wannan abu ne ya fi damun ku a cikin ƙasar ku? Domin lokaci yayi da za ku kira ga gwamnatin ku domin ta kawo muku kariya wadda ta dace kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ɗora mata nauyin yin haka kuma ta yadda za ta aikata.